Da kuma zuwa ga masu kallonmu da sauraronmu da kuma gidan tele na Radio Canal Trois. Wato alhamdulahi, ɓangaren abin da ya shahi daga juyin mulki zuwa yau, akwai nasarori waɗanda waɗansu suna iya ganewa an same su, waɗansu kuma ba sa iya ba su gane da cewar an same su. Wato nasara ta farko da aka samu, kaman ita kanta ta horon shi cewa ta tattara ta tayyata kuma ta kama hanyar tahiya, wannan nasara cewar take babba, wadda shekaru da dama an yi irin wannan gurin gwagwarmaya cewa kafa shi da zamna a cikin ƙasarmu. Kuma wannan abu ne wanda tun shekarun fiye da kusan shekaru 100 da wani abu da suka wuce, akwai ma sarakunan mu na gargajiya wanda suka riƙa karo da su kansu faranshin na cewa ba su ma yarda da tsarinsu ba, saboda yanci kanshi da faranshi ta ba mu ai ba yanci ba ne, abu ne ta ba mu a rubuce, kuma take ci gaba da yi, take ci gaba da yi, har ta zo wurin da aka waye gari hata shugabanni ma na ƙasashe take so ya kasance ita take ɗora mu, kuma su kuma su mata abin da take so. A wancan lokacin ai da suka kutso, sarakunan ma na gargajiya, kamar na gaya masu rinka gwagwarmaya da su, suka kashe sarakunan namu har aka zo yau. To ya suke tsammanin abu ne wanda zai ɗore har abada. Yau aka waye gari mu tsammani, su ba su tsammani, har Allah ya kawo wannan sojoji yau suka yi tsaye, al'umma ta kama musu, ba biyar da za a yi kurin dole faranshi su tattare sojojin su tahiyar su. Yo ai ba tahiyar soji ba faranshi take tsoro, ba kuma zancen a'a soji su tahi ba ne ba kadai. Akwai shari da cututtuka wanda faranshi take mumu a cikin bisa doron ƙasanmu. Misali kamar wannan hana jawabin da ta yi kulla-kulla, aka hana ministanmu na harkokin waje ya yi jawabi a Majalisar Ɗinkin Duniya. Ai duka cikin irin tana gudun kalmu huddo, saboda na imani akwai wasu abubuwa wanda su suka tahi da su, wanda in suka nuna suka nuna ma duniya ita horanshin ƙarshen lalacewa ta, tunda dama sai dai ta ci gaba da lalacewa har abada ba tashi.
wa duniya,
Shine ta yi gudu. Akwai abin da aka so a nuna duniyar ta gani.
Tana ganin kamar za a yi mata tonon asiri ne idan aka bari.
Tunda in ka ɗauka ai wata dabara ya shi shugaban Macron a da ya kamata ya tafi taron na Majalisar Ɗinkin Duniya, ai da gangan ya gayyato sarkin Ingila ya zo ƙasar shi ko. Duk lokacin nan kire-kire ne yake na hanyoyin da za a bi a ba shi goyon baya a hana mu huto mu yi Nijar ta yi bayani a Majalisar Ɗinkin Duniya. Hujjoji muka tafi da su na cutar da horon shi take mu, wanda za mu nuna ma duniya ga hujjar da ya sa aka muka kore ta. Misali in ka ɗauka su kansu karnukan farautar tata kaman ƙungiyoyin na yawo da sauran shugabannin ɗaya ɗaya ɗaya, ai kiyawa ta ai da aka yi juyin mulkin ai ba su zo suka tunkaro sojojin ba suka zamna da su. A wannan lokacin suka zamna da su, gwada masa za su yi dalilin da yasa suka yi juyin mulkin, kuma da dalilin da yasa horon suka ce horon shi ta tahi. Duka yana daga cikin lulluɓe lulluɓe da horon shi take yi. Horon shi bayan ta tahi, bayan ba soji ba ne kaɗai, akwai cuta da shari da zalunci wanda take mumu. Kaga dai na farko, daga yanzu horon shi ta kare ɗora mu shugaba. An kare horon shi, ba ta ƙara ɗora mu shugaba na ƙasa, ta ƙare, babu wannan zancen, ba ta ƙara horon shi har abada, ba ta ƙara kontrolan yadda muke tahiyar da tsarin siyasar ƙasarmu da yadda muke tahiyar da mulkin ƙasarmu.
Amma a yanzu da ake mulkin soja, ko ba mamaki aka shiga mulkin siyasa kuma abubuwa su sauya.
Ai dan siyasa da zai zo ya maido horon shi ba a yi bora za ta aihe shi ma, wanda za ta aihe shi ma ba a aihe ta ba, ƙarya yake. In ko ya zo to sai rai bi gare shi. Babu wani mahalukin dan siyasa da ya isa yanzu a nan gaba ya komo ya maido mu horon shi a cikin ƙasar nan. Ina jin to Allah kiyaye.
Amma ana ganin 'yan siyasan sun sa a cikin kansu matsawar babu hannun Faransa cikin shugabancin su, shugabancin nasu ba zai ɗore ba.
Yo, ita ma horon shi haka ne ta ɗauka, kuma haka ne ake tahiya. Ai ita ma a tunaninta har abada ba za a samu wata ƙasa ba da inda ta rena tamu ta babbakun hwata wanda za a ce ta tahiyarta. Ita ma haka ta ɗauka. Ai lissahin su babu Allah a ciki. In ka ɗauka ai bisa tsammanin za a kore su daga Mali, bisa tsammanin za a kore su daga Burkina Faso, bisa tunanin za mu kore su, an kore su a Central Africa, an ci gaba da kore su har abada. Kuma ina tabbatar maka cewar Yau ci gaban da muke samu da tsarin da muke tafiya da shi da mu da Mali da Burkina, shi zai sa sauran ƙasashen da Faranshin take tamaka ta riƙe su a hannun nasu, al'umma in suka ga tsarin namu ya tafi daidai, su ma bijire mata za su yi. Faranshi zancenta ya ƙare. Na sha faɗi a nan cewar nan gaba duk shugaban da zai rungumi Faranshi, to ya sa a kan shi da shi da Faranshi da mulkin shi ƙariya za su yi. Saboda abin da za ka yi lissafi a nan, zalunci na farko wanda Faranshi ta mu ba tarihi ramin Cominak ba. Wani ramin na Cominak da za ta rihe shi, kafin a rihe shi wurin tonawa akwai yarjejeniya na cewar idan ko da ramin ya faɗa ko kuma uranium ya ƙare, akwai kuɗaɗe wanda ya kamata a aji a wannan yarjejeniya a takaddun na Cominak, aji a ɗauko su. Akwai kahin ta rihe ramin, ta san lokacin rihe ramin kuma za ta yi niyyar ta rihe shi. Daga cikin kuɗaɗen Japan kaɗai ta zuba nata. Ƙasar Japan ita kaɗai ta zuba kaso na cewar tana da hannun jari cikin société, ita ta kaɗai ta bi ƙa'ida da ta zuba kuɗin na ƙa'ida. Zakari, dan shari irin na horon shi, sharan shi da aka yi tsarin za a rihin da Japan ta zuba kuɗin, me za ta yi? Sai ta ɗauki kwangila ta ba wani ɗan horon shi, ya je su ƙarahuna sabbi masu tsada. Ka san horon shi ba mutanen kirki ba ne, sun san za a rihe wannan ramin, suka ba shi kwangila, ya je ka ƙarahuna sabbi aka sa a cikin ramin, kuma sun san za a rihe shi. Yanzu aka binne ramin, wannan kuɗin wanda Japan ta ba da su ne aka kalkasa ma ma'aikata, kaman duruwa da ake cewa, su ne aka kalkasa ma ma'aikata. Horon shi bata ba da nata. Kuma a yanzu can nake ma fannin ci gaba, horon shi ta tahi Canada za ta ɗauki uranium a jika 40.
Da kilo.
Kilo. Ta koma Kazakhstan take komi, duka uranium ɗin bai kai nawa ba, har na Canada ɗin, har na can, kilo a jika 32. Mu namu a jika 4 ne take ɗauka. A jika 4 take ɗaukan uranium ɗinmu. Kuma in ta ɗauka a jika 4 ta sai da kuma halo ta mamu sefa, kuma ta hudda hakkinta na ta buga mu kuɗi. Kaji wata yadda ake a duniya. Zakar, horon shi bata da koyi banda alade. Alade kurin horon shi take da shi. Kihi ma ya je Ingila take kama, ba kowa ba ne su. Allah musu ilimi da hankali na yaudara da cuta. Aka samu wasu ‘ya'yanta wanda ta ajiye a nan suka karanci irin wannan tahiyar ake tahiyar wannan. Yau sai Allah da kanshi ya zo ya taka musu birki da rana kai tsaka. Ɗauki shi wannan shugaban da aka ma juyin mulki, Bazoum, kahin ya yi takara a horon shi da kunne na ji an mai tambaya bisa kan cewar a in ya zo mulki ya magana uranium. Ca uranium ba kun yi ba ne, abin da ake samu a shekara bai ba a samu miliyar 42. Ka ji wa kai, wai ba komi ba ne, miliyar 42 ne kawai ake samu. Me yake tunani a nan? Kwaɗan shi dai ya zo mulki kurin. Kuma ya zo da bayan ce miliyar 42 ba komi ba ne, ya ci zaɓen, an ɗora shi bisa mulkin, ɗora shi ne aka yi, ba ci bai yi. Bayan an ɗora shi kuma wai yake bara da ƙoƙo, wai zai yi internat ta 'yan mata, wai yana so a taimaka mai, internat tsada gare ta, duk guda ɗaya ko ta kai ko miliyar 4. Nan kuma ya ce a shekara miliyar 42 ba kun yi ba ne, saboda ya burge Faranshi ya yi mulkin mu. Sai ya mance al'umma da Alƙur'anin da ya yi da kuma jama'a wanda suke cewa Allah shi yake cewa Faranshi Macron. Shi yasa haga yanzu da aka mai kudeta suka tada hayaniya, suke ta wani zare ido, ji suke a wannan zare idon da wannan haukan da suke ci suke ji suke a'a shi ne zai kawo dole dole mu duka mu bi su. Wannan hanya da aka ɗauka, Zakari, wato wannan sojojin sun zo ma da hankali da sauƙi. Matasa na gaba wanda za su taso, génération wannan, ba ɗan siyasa ba, in ma waye kai kace zaka maido musu Faranshi, na rantse da Allah akwai wanda zai ɗara ma bam ya rungume ka. Yo wani wace Faranshi kawai haka shikenan ya kasa gar da ya ciki ka yi turu a jefa ma ƙuri'a ka ci zaɓe ka je ka maido mu Faranshi kuma ka yi mulkin suwa nan Nijar. Babu, ƙarya ce, ɗan siyasa ba a yi hibuwar za ta yi shi ma wanda zai wani aiki.
Bari mu da bisa ga wani abu da ake ganin tamkar yin amai da lashewa da waton ƙasar Amerika ta yi a sanarwar da ta fitar a makon jiya ta bakin mataimakiyar sakataren da ke kula da harkokin ƙasashen Afirka. Yanzu sun fito sun ce sun amince a Nijar an yi juyin mulki kuma sojoji ne ke mulki. Haka kuma Ƙungiyar Tarayyar Afirka ita ma ta fitar da makamanciyar wannan sanarwar da a baya sun nace akan waton a dawo da hamɓararren shugaban ƙasa da kuma a dawo da kundin tsarin mulki na dimokuraɗiyya. Shin wannan alamu ne na cewa sun ba